Ko bata iya Ƙur'ani da yawa ba daga Bakara hannasi, amma idan dai tana yin wato tana da addini, za ta ce maka tashi lokacin sallah, to wannan kayi sa'an mata. Ko kuma mata ne wato lokacin zakka ta ce maka lokacin zakka yayi, na tuna maka. Ko kuma a'a, ya kamata ka kyautata ma babanka da mamanka, wannan matan kirki ne. Ya kamata wannan matan ta ce ya kamata 'ya'yan nan a zauna a dinga musu nasiha, ana dan musu wato gargaɗi, wannan matan kirki ne. To Allah ya ce idan an auri mata, matan sai ta riga miji tsufa, ko baban
أو كلاهما.
Wato ko baban ne ya riga wato matar tsufa.
فلا تقل لهما أف.
To kai yaro wato kar ka yi musu magana wato na walakanci.
ولا تنهرهما.
Belle ma wato kai musu tsawa, in ji Allah.
وقل لهما قولا
Karima. Ka gaya musu magana mai taushi, in ji Allah. Ka gaya musu magana mai daɗi, magana mai zaƙi, maganan da wato babu kyara. Inda Hausa ne ka gaya musu, idan da Turanci ne ka gaya musu, inda Yoruba ne ka gaya musu, inda yarenka ne wato da Fulatanci ne ka gaya musu, idan da yaren da kake ji ne ana gaya ma iyaye, ba a musu tsawa, wato ana gaya musu magana cikin taushi, cikin ladabi. Hakanan ko da ka gama jami'a, kar ka yi magana da iyayenka wato da gautsi. Ko kana aiki a federal government, kar ka ce za ka yi musu magana da tsanani. Ko kana magana, ko kana aiki a ƙasan waje, kar ka yi musu magana da tsanani. Ka yi musu magana cikin taushi, ka girmama su, ka kambama su, ka tsare musu girman su, in ji Allah.
وخفض لهما جناح الذل من الرحمة.
Eh?
وخفض لهما جناح الذل من الرحمة.
Wato sannan kuma ka saukar da fiffikenka, wato ka sassauta wato sauƙi tattare da su, ka dinga jin tausayinsu. In ka kawo musu kunu, ka kawo musu kunun, ka fifita kunun a cikin kofi kafin nan ka ba su su sha. Kamar lokacin da kake yaro, in kana ɓare-ɓare kana so ka ci abinci, maman saboda karka ce ya ƙona maka baki, sai ta ɗan fifita shayin, ta ɗan fita, ta samu kofi, ta ɗaga, ta ɗaga, ta fifita. Idan kunu ne, ta ɗan yi hakan nan, ta sa ludiye, ta ɗan girgiza, ta ɗan girgiza. Idan ya yi kauri da yawa, a ɗan saka maka ruwa, a ɗan gyara shi. Sa'an nan idan tuwo ne, a ɗan tuwo, a ɗan gugutsura, a ɗan gyaggyara maka shi. Sa'an nan idan babanka lokacin da kake yaro, to haka nan kar ka ɗauko musu ƙashi saboda haƙoransu babu ƙarfi inda za su gwagwayi ƙashi. Kar ka ɗauko nama mai tauri ka kawo ma iyayenka nama mai tauri, kada ka kawo musu. Kada ka kawo musu naman beef, naman shanu, saboda shekaru ya ja. Ba su nama mai laushi, ko naman wato naman zabuwa, ko naman kaza, ko kuma ka ɗauko naman wato naman wannan kazan cila, wato salwa, ka ɗauko ka ba su. In ma ya kamata a ba su naman tattabara mai laushi, a dafa shi lugub, sannan a gyara shi, a cire ƙarnin shi, a sa mishi wani abubuwan da zai cire ƙarnin abincin, wato naman, su ci shi da daɗi. Sa'annan kuma kar ka ba su abincin da zai zama wato idan abun sha ne babu abun da zai sa su ya ji daɗin sha. Ka ba su abincin da yake da daɗi. Idan ka kawo musu wato ka kawo musu fruit, fruit ɗin nan a markaɗa shi, a cire ruwan, ka dinga ba su suna shan ruwan, ruwan zai musu amfani a jikinsu. Sa'an nan ka wanke saboda maganin fungi, saboda bacteria, cututtuka da suke jikin wato 'ya'yan itace. Ka wanke saboda gudun kada fungi ya same su, wato wani cuta na waɗannan ƙwari. A wanke shi da gishiri, ka kawo ka aje musu. Idan ayaba ne, ka gyara musu, ka yanke, ka yanke bakin, ka yanke ƙarshen, sa'annan ka aje ayaban. In ka ɗauko ka sa a plate, ka ɗauko leda ka rufe ayaban saboda kar ƙuda su zo su riƙa sauka, wato suna tattabawa. Idan mangoro ne, mango, a wanke mangoro ɗin da gishiri. In an wanke shi, sannan a rufe mangoron a cikin wani abu, kuma a ɗauko wuƙa a yanka mangoron sala-sala, a kawo ma baban. Idan abarba ne, kar ka kawo mishi abarban da ɓawo, ɓare abarban da jatumanka, ɓare ka fere. In ka fere, ka yanka musu ƙanana, ka ɗauko fork ka saka musu, domin wato cokali mai yatsu, su riƙa ci wato kaɗan kaɗan suna amfani da shi. Har yanzu dai idan iyayenka kankana, kar ka kawo musu mulmule kankana, kawo musu ka aje, saboda ba za su iya ci da ƙwayan kankanan ba. Yanka musu kankanan wato sala sala, yadda za ka ɗauko fork ka saka musu yadda za su ci shi. Idan ainihin water milo ne ko sugar milo, A yanka musu haka. Duk irin abubuwan da za a sha, ka wanke, ka gyara, ka aje musu.